Shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Anisa zubewa ta yi a ƙasa cikin baƙin ciki, hawaye yana fitowa daga idanuwanta saboda ko kaɗan ba ta da ƙarfin ƙwatar kanta. Binta ya yi ƙasa ya cicciɓe ta ya nufi bedroom da ita cikin zaƙuwa. Dan ji yake idan bai yi gaggawa ba yanzu nan zai iya rasa ransa. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Ƙura mata idanuwansa ya yi, nan jikinsa ya haurawa, ita kuwa ta tattaro ƙarfi da ƙyar ta ture shi. Amma ko motsi bai yi ba saboda ƙarfinsa da nata ba ɗaya ba ne. Lasar ta ya fara yi ta ko'ina, hakan ya sa ta ɗaga hannunta da ƙyar, ta lalubo fitilar bakin gado, ta ɗago ta da ƙyar ta kwaɗa masa aka. Wata razananniyar ƙara ya saki tare da zubewa a gefen gadon a sume. Faɗowa ta yi ƙasan gadon ta rarrafa ta fito falo da ƙyar, ta kai kanta bakin firij ɗin da ta hango a falon ta buɗe shi da ƙyar, ta lalubo robar ruwa. Bata tsaya la'akari da sanyin ruwan ba, ta buɗe robar ta juye wa kanta har fuskarta, saboda tunanin ko za ta rage jin mayen da take yi ta samu ƙarfin guduwa. Sanyin ruwan ya shige ta sosai, ta girgiza kanta, ta ji wani ɗan ƙarfi ya shige ta, haka ma mayen ya ragu. Mikewa ta yi da sauri ta nufi ƙofa ta fice daga gidan, ta fara sauri tana waiwaye, gashi ko ɗan kwali babu a kanta, ga rigarta sai ja da ƙasa take yi saboda yanayin ɗinkin bridal gown ne. A firgice ya tashi ya dudduba ya gabata nan ta gudu, ɗaki ya koma da sauri ya shirya. Don gwara ya je gida su sanarwa iyayen Anisa sun fasa, akan maimakon ta riga shi ta tona masa asiri gara ya riga ta. Da mugun gudu ya isa gidan, ko zama bai yi ba suka ɗunguma zuwa gidansa Anisa. Tahir kuwa tun da garin Allah ya waye bai fito ba, yana ɗakinsa, ya rufe kansa banda zubar hawaye babu abin da yake yi. Sai da ta yi tafiya sosai cikin ƙarfin hali, saboda har lokacin ƙarfin jikinta bai gama dawowa ba, ga rigarta da ta yi mata wani irin nauyi sai ja da ƙasa take yi. Jiri ta ji ya fara ɗibar ta, kanta ya fara jujjuyawa, ta sulale a ƙasa daidai wani mai napep ya yi saurin tsayawa, ita kuwa ta tattaro ƙarfi ta faɗa cikin napep ɗin, tana faɗa masa inda zai kai ta cikin ƙarfin hali. Sosai Sabba suka razana da zancen janyewar da su Tahir suka yi. Dadin Jamal kuwa ransa ne ya yi mugun ɓaci, ya kalli su kawun ya ce, amma dai wannan harkar karanta sosai kuka nuna mana, don ban ga dalilin fasa auren ba. Kuma tsabar wulakanci sai da ya rage awa 2 da ɗaurin aure sannan za ku fasa, an ce muku ba za a ganta ba ne, ko kuwa duk cikin son zubar mana da girma kuke yi? Kawun Tahir ya ce, Alhaji, haƙuri dai shine abin da zan kuma baku, don nima na san hakan tozarci ne gare ku. Amma wallahi uwar yaron ce ta kafe akan aure dai ba za a yi shi ba. Abban Anisa kuwa tsabar takaici da bakin ciki ko magana ya kasa yi musu, sai kallon takaici da yake aika musu. Dadin Lagos ne kawai yake ta faman faɗa. Wata bakar mota ce ta faka nesa kaɗan da ƙofar gidan nasu, saboda motocin da suka fara cika a layin na yin ɗaurin aure. Saurayi ne kyakkyawa ajin ƙarshe, ɗan kimanin shekaru 25 zuwa da shida. Ba baƙi ba ne, haka ma ba fari ba ne, sai dai hutu da jin daɗi tare da kwanciyar hankali ya sa fatarsa haske tare da wani irin sheƙi. Sanye yake cikin wata dakakkiyar shadda sky blue mai laushin gaske. Haka ma hular kansa blue ce, sai kuma agogonsa wato Rolex da ke ɗaura tsintsiyar hannunsa. Ba kowa ba ne a ciki face Jamal Muhammad Abdallah. Babban amininsa Yusuf wanda ya ɗauko shi daga airport ya fito daga cikin motar shi ma cikin nasa adon na ɗaurin auren. Cikin gidan suka nufa kai tsaye. Ahmad da ke harabar gidan tare da wasu baƙi ya saurin ƙarasowa gurinsa yana cewa, ya Jamal, sannu da hanya. Ɗan sakin fuska yayi ya amsa tare da wucewa kai tsaye. Lokacin daidai fitowar su Abba ga baki ɗaya daga falon. Tsayawa yayi ya gaida su Abban suka amsa, kowanne raya jagule. Kafin su ƙara yin wata magana sai ga su Ummi da Mami sun yi so gurin. Ahmad ma matsowa yayi ya tsaya, ganin kamar dukkan iyayen nasu cikin wata damuwar bayan taɓatan Anisa. Habib ne ya kuma buɗe baki ya ce, to za mu tafi, Allah ya haɗa kowa da rabansa. Haka ma Allah ya shirya muku ‘yarku, don gaskiya abin da mamaki. Sai dai kawai mu ce Allah ya sa ta gane idan ma wani ne yake hore mata kunne. Wani mahaukacin mari ya ji ya sauka a fuskarsa, sai da ya yi baya kamar zai kife ya ɗago da sauri idanuwansa jajir ya kalli wanda ya kwaɗa masa marin. Cikin takaici yake kallon Jamal. Amma sai ya ga yayi masa wani irin kwarjini, ya juya a fusace zai fita. Ba zato ya ji saukar wani marin. Yana ɗagowa ya ganta tsaye tana tsayayar da hawaye. Babu wanda ya lura da zuwanta sai lokacin da ta yi marin. Ummi ce ta yi wurinta da sauri cikin farin ciki ga kuma bakin ciki. A hasale ya kalle su ɗaya bayan ɗaya ya ce, a haka kuke son a auri 'yar taku? Yarinyar da ta gudu ta kwana a gidan namiji a daren ɗaurin aurenta? Sannan kuma ta ɗaga hannu ta mari babba a gaban ku amma ba za ku iya ɗaukar mataki ba?
To tabbas wannan marin wallahi sai kin yi da na sanin yinsa a rayuwarki, dan sai ya zamar miki masifa. Kai ma kuma kasancewa baka mari banza ba. Sannan ba zan san kun ji haushin fasawar mu ba sai kun sama mata miji a yau ɗin nan kun ɗaura mata aure. Ko da yake ma wani mai juyayyen kwakwalwar ne zai auri ragowar wani. Hannu Jamal ya kuma ɗagawa zai kai masa wani marin, abban Anisa ya riƙe hannunsa cikin takaici da baƙin ciki, ga zuciyarsa da ta yi masa wani nauyi, ya dafe ta tare da girgizawa Jamal kai. Mu dai ba ma yi a kai wa wani, idan kuma gaskiya ne ga ɗanku nan mai zafin kai sai ku ɗaura masa, mu dai mun fasa. Ficewa suka yi daga gidan, hannunsa na kan kumatunsa har lokacin. Kukan baƙin ciki ne Mami da Anisa suka sake lokaci ɗaya, sannan Anisa ta sulale a wajen a zuba a sume. Ummi ce ta kamo ta jikinta a tsorace, sannan ta sa Ahmad ya ɗaukar mata ita suka kai ta sama ɗakin Mami. Jamal kuwa fitowa ya shi da Yusuf suka bar gidan, yana mamakin yadda sam wani lokacin mata ba su da tunani komai girman su. Yanzu gashi ita wannan ta je ta fara yin soyayya da wanda san familinsa ba su da tunani ballantana mutunci. Unbelievable, abin da ya faɗa kenan sannan ya yamutsa fuska. Sosai gidan ya ƙara kaurewa da 'yan hayaniya. Gayan ɗaurin aure tuni suka cika layin unguwar. Tsitsa suka yi a falon cikin jimami da kuma kunyar yadda za su sanarwa da jama'a an fasa ɗaurin auren. Jiniyar isowar gwamna da tawagarsa ta cika unguwar suka kalli juna. Abba cikin sanyin murya ya ce, Alhaji, ka je ka sanar da jama'a an fasa ɗaurin auren, kada mu bar su su yi ta faman jira. Mami na jin haka ta fashe da wani kuka. Antin Mami ta dafa ta ita ma cikin tsananin damuwa. Jiki a sanyaye daɗin Legas ya fito cikin jama'ar yana gaggaisawa da mutane, manyan sanatoci da members da kuma gwamnoni da manyan alkalai ga maroƙa ta ko'ina sai waƙa suke yi. Ji yayi sam ba zai iya ba. Ya juyo zai dawo cikin gida kenan sai ga Jamal ya dawo yi musu bankwana zai koma tunda dai auren an riga an fasa shi. Kwarjininsa da cikar zatinsa da dakakkiyar shigarsa ta sa maroƙa na ganinsa suka zagaye shi suka yi masa kirarin ango saboda tunanin shine angon. Kallon da bai fi sakan 10 ba da tunani ya sa daɗin sakin wata ajiyar zuciya ya nufa cikin gida. Kallon abban yayi ya ce, Justice, insha Allah na samar mana mafita. Ku fito yanzu nan a fara gabatar da ɗaurin aure, lokaci na tafiya. Abban bai ce komai ba, ya miƙe suka fita saboda ya san daɗin komai ya zaɓar wa Anisa daidai ne. An ɗaura aure kimanin ƙarfe 2 na rana. Abba shine yayi waliccin ango yayin da babban amininsa former Justice Rufai yayi waliccin amarya Nisa. Nan aka fara gabatar da ɗaurin aure. Babban sarkin maroƙa ya fara yaɗawa cewa yau ranar Asabar 12 ga watan Satumba an ɗaura auren Jamal Muhammad Abdallah da Anisa Justice Sanda akan sadaki ₦100,000. Yusuf ne ya ji abin da maroƙin ya faɗa, ya juyo yana watsa wa Jamal kallon mamaki yana cewa, amma wallahi gayan nan ka raina min hankali, dama aurenka ne za a ɗaura ka ruɗe da cewar na Nisa ne? Wayar da yake tun ɗazu da Aishansa ya kashe yana kallon Yusuf cikin limshe fararen idanunsa ya ce, me kake faɗi ne Yusuf? Hararsa yayi ya ce, kaga rainin wayan ya isa haka kuma. Maroƙa ne suka yanyame su kafin su samu zarafin cewa wani abu. Kirari suka fara yi kafin ka ce me Yusuf ya fara yi musu barin kuɗi cikin farin ciki ba tare da ya nuna damuwar komai ba. Kallon mamaki Jamal ya tsaya yi, sannan shi ma ya fidda kuɗi ya ba su ba tare da ya san me ke faruwa ba. Maroƙa a cikin jin daɗi suka ci gaba da waso kirarinsu saboda ganin yadda Jamal da Yusuf ke musu barin nerori. Wayarsa ce ta yi ringin da kamar ba zai ɗauka ba, sai kuma ya duba. Siririn tsaki ya ja sannan ya ɗaga wayar tare da barin gurin ya nufa cikin gida. Bangaren da yake a matsayin nasa duk lokacin da ya zo gidan can ya nufa. Komai fes yake sai kamshi ne ke tashi. Ga dukkan alama Ahmad kaninsa a nan ya sauka. Zama ya sofa tare da haɗe kafafuwansa yana amsa wayar cikin rashin fahimtar mai Aishan ke faɗa masa. A hankali ya ce, ki kwantar da hankalinki Aisha, saboda kwata-kwata ban fahimci abin da kike faɗa ba. Wani sabon bakin ciki da takaici suka taso mata, amma gudun kada ransa ya ɓaci sai ta danne ta ce, Captain, Captain, kawai wata friend ɗina ce ta aika min message cewar kaya aure, ina nufin an ɗaura maka aure a yau. Limshe idanuwa yayi cikin sanyin murya ya ce, Isha. Jiki a sanyaye ga wani bala'i da ke cinta, amma ta danne ita ma cikin sanyin murya ta ce, na'am captain.
Isha, me kike son na faɗa miki ne yanzu? Ina son ka faɗa min gaskiya ne ko kuma saɓanin haka. Aisha, kin san me? Ko da auren na yi ban ga wani dalilin ƙin faɗa mikin ba, saboda ina da damar yin dukkan abin da nake so. Sannan kada ki sake jin irin waɗannan maganganun ki ce za ki faɗa min, kin ji? Ba tare da hankalinta ya kwanta ba ta ce, "Insha Allah, captain." Ya so janta da hira, amma jin duk ta yi sanyi, hakan yasa ya kashe wayar. Daidai shigowar Yusuf yana sakar masa dariyar keta ya ce, "Ango, za ka sha mai fa." Ba tare da ya ɗago ya kalle shi ba ya ce, "Ok, kai ne friend ɗin da Aisha take faɗa kenan." Zama Yusuf yayi ya shafo sumar kansa bayan ya cire hularsa cikin dariya ya ce, "Eh to, kusan hakan ne, duk da dai ban san me ke faruwa ba, amma dai ni ina bayan Aisha saboda ba zan iya da rigimammiyar amaryarka ba, don ko kai da kake angon ban sanya za ku karke ba." Duk da haka bai ɗago ba, yana daddanna wayar sai ya ce, "Yusuf, dan Allah ka daina min irin waɗannan maganganun, kaji?" Dariya Yusuf ɗin ya saki a hankali saboda sosai ya hango yanayin zaman da su Jamal ɗin za su yi. A yanda ya san Jamal muskili ne mai sanyin hali da ko oho da abu, ga Anisa mai masifar jan aji da ganin ita babbar yarinya ce, uwa uba ga son girma, wanda hakan ya sa sam ko gaisawa ba sa yi da Jamal saboda tana masa kallon ɗan rainin hankali da girman kai, tunda ko kallo bata ishe shi ba duk da tana a matsayin wadda ta girme shi. Sosai hango rikicin zaman, gashi alamu sun nuna Jamal bai ma san da auren ba. Wayarsa ce ta yi ƙara, ya duba ya ga Aisha ce. Kallon Jamal ya yi ya ga har a lokacin hankalinsa na kan wayarsa. Ya ce, "Hello, Aishan captain." Daga can ɓangaren ta murya a sanye ta ce, "Yayi Yusuf, please ka taimaki zuciyata daga halin da take shirin fadawa. Ka faɗa min gaskiyar zancen nan don Allah, Yusuf." Tausayinta ya kama Yusuf sosai saboda shi shaida ne akan irin tsananin san da Aishar ke yi wa Jamal. Duk da shi ma yana yi mata soyayya mai sanyi. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali ya ce, "Aisha, ki kwantar da hankalinki. Dan auren Jamal na tabbatar da ba zai hana shi aurenki ba saboda yana son ki. Saboda haka ki kwantar da hankalinki saboda shi ma auren a bazata ya zo masa." Kuka ta sake mai cin rai, tana jin wani bakin ciki akan matar da Jamal ɗin ya aura ko ma wace ce. Kuka take sosai, Yusuf na rarrashinta. Ƙarshe ma kashe wayar ta yi tare da wurge da ita tana fashewa da wani sabon kukan bakin ciki. Kallon sakanni 5 Jamal ya yi wa Yusuf cikin nazarin kalamansa. Alamar haƙiƙanin gaskiya ya karanto a fuskar Yusuf. Ya ajiye wayarsa tare da fuskantar Yusuf, idanuwansa na ƙoƙarin ɓoye ɓacin ransa. Ya buɗe baki zai yi magana, Ahmad ya shigo falon da sallama. Ya kalli yayan nasa a cikin jinjina al'amarin shi ma ya ce, "Ya Jamal, su daɗe na kiranka." Lumshe idanuwansa ya yi ya buɗe don zuwa lokacin idanuwansa sun fara canja launi. Tsaye ya miƙe tare da zuba hannayensa aljihun wandon shaddarsa ya nufi ƙofa ba tare da ya kalli Ahmad ɗin da aka aiko ba. Daga can ƙasan makoshi sallamarsa ta fito saboda sosai ya ji ɓacin rai na shigarsa duk da bai san dalilin kiran ba, amma ya fara zargin maganar Yusuf da Aisha gaskiya ne. Danne yanayinsa ya yi ya ƙarasa kujerar nesa da su daɗin ba tare da ya ce ofan ba. Abban Nisa shi kansa ya yi shakkar wannan haɗin na Jamal da Nisa da daɗin ya yi, saboda sarai ya san Nisa da taurin rai da kafewa akan abu. Gashi sam dama ba wai wani kula juna suke yi da Jamal ɗin ba. Shi ma Jamal duk sanyin halinsa akwai taurin rai da kafiya akan abu. Gashi sam baya wasa da kowa saboda baya son shirme ko raini a cikin al'amuransa. Shi yasa yake hango ruɗu sosai a zamantakewar auren nasu. Dadi ma duk ya san da wannan. Sai dai a ganinsa dole ɗayansu zai aje kafewar da girman kan ya bi ɗan uwansa idan lokaci ya ja. Gyara murya daɗi ya yi fuska a ɗaure ya ce, "Jamal, sakamakon tozarci da aka so yi mana ta hanyar fasa auren Anisa, ya sa ni mahaifinka na yanke hukuncin nema maka aurenta a yau. Don haka yanzu Anisa matarka ce, ina fata ka fahimce ni kuma za ka zama mai yi min biyayya." Abban Nisa ya karɓi zancen da cewa, "Kuma idan ma kana da wadda kake so, ko a yau ne za mu iya nema maka aurenta mu haɗa maka da ita." Sosai Sabba suka hango tsantsar ɓacin ransa, duk da Jamal ɗin namijin gaske ne gurin iya ɓoye ɓacin ransa. Sai dai idanuwansa ne suka nuna saboda kaɗawar da suka yi. Dagowa yayi ya kalli dadansa sannan ya dukar da kai a maza ya ce, "Shikenan Abba, na gode, Allah ya ƙara girma." Yana faɗar haka ya miƙe tare da ficewa harabar gidan ya haɗu da Yusuf. Kallo ɗaya ya masa ya ɗauke kai ya nufi mota. Yusuf ya ƙaraso suka bar gidan. Ta gefen da Yusuf ɗin ya kalle shi ya san tabbas ran Jamal ɗin a ɓace yake. Yusuf ya tambaye shi a tausashe ya ce, "Ina za mu je?" Limshe idanuwansa ya yi sannan ya ce, "Airport." Anisa kuwa bata farka ba sai wuraren ƙarfe 4. Wanka antin mami ta kai ta ban ɗaki ta yi, sannan Amira ta kawo mata ti mai zafi ta sha tare da magani. Sallolinta ta yi, Tana idarwa kuwa Ummi da Mami suka shigo. Ummi ta ce mata, "Baby na, ya jikin naki?" Kwantar da kanta ta yi a cinyar Ummin tana cewa, "Ummi, jikina da sauƙi amma zuciyata babu daɗi." Mami ce ta fita daga ɗakin don ta so a ce ita ce za ta faɗa wa Anisa maganar aurenta da Jamal, don ta san Nisa sarai ba ta ɓoye ɓacin ranta. Tsaf za ta faɗa wa Ummi ba ta son ɗanta. Ummi kuwa a cikin farin cikinta ta ce, "Baby, dama dole za ki ji rashin jin daɗi saboda fasa aurenki, amma koyaushe dama Allah maji roƙon bawa ne, domin kuwa Allah ya yi miki sauyi da mafificin alkhairi insha Allah." Ummi, ciwo nake ji sosai a zuciyata fa. Ummi, ina son Tahir fiye da yadda kike tsammani. Ba zan iya auren kowa ba idan ba shi ba. Cike da tausayi duk da zancen ya daki zuciyar Ummi ta ce, "Baby, ki daina faɗar haka, domin kuwa ke yanzu matar waninsa ce." Ɗagowa ta yi daga jikin Ummin tana kallon fuskar Ummin ta ce, "Ummi." Ummi ta ce, "Ƙwarai kuwa baby, dadinku ya ɗaura aurenki da Jamal a yau." Wani marmashin takaici ta saki sannan ta ce, "Ummi, wani Jamal ɗin?" Ummi ta ce, "Jamal mana ɗan uwanki." Zabura ta yi tsaye cikin tsananin baƙin ciki da tsantsar takaici ta ce, "Wallahi ba na son sa har cikin raina, kuma ma dan ba a so na ba a ƙaunata sai a rasa wanda za a haɗa ni aure da shi sai Jamal, yaron da na girma dan cin fuska." Kamo ta Ummi ta yi jiki a sanye ta ce, "Baby, kada ki ɗaga hankalinki tunda kin ga ba kya jin daɗi. In dai akan Jamal ne wallahi ba zan taɓa bari yayi miki wani cutarwa ba in dai ina raye. Wallahi Ummi ba zan zauna da shi ba dan wallahi ba na son sa." Kuma saukar mari ta ji a fuskarta nan ta juyo a tsorace. Mami ce a tsaye tana watsa mata kallon takaici yadda take cewa Ummin fuskar wai ba ta son ɗanta. Sai a lokacin wasu hawayen takaici suka gangaro mata. Ta durƙushe a ƙasa tare da sakin kukan takaicin Jamal da koma wane ne ya haɗa wannan auren. Anisa tun a daren take ta faman kuka, shi yasa ko da ta tashi da safe idanuwanta sun kumbura. Fushi take yi da kowa a gidan, don haka ko breakfast bata fito ta yi ba. Ummi ta so zuwa ta rarrashe ta, amma Mami ta dakatar da ita ta hanyar miƙewa ta nufi ɗakin. Zaune ta tarar da ita a gaban miro ɗaure da towel, alamun daga wanka ta fito. Akwatunan ta Mami ta jawo ta buɗe wardrobe, ta kwashe kayan ciki tsaf ta jera mata su a cikin akwati. Ta rufe akwatunan ta matsar gefe tare da zama a bakin gado ta fuskanci Nisa. Hawayen da take dannewa ne suka gangaro mata. Ta ɗauke kai daga kallon ɓangaren mamin. "Nisa, hakan da kike ƙoƙarin yi bai da bambanci da abin da su Tahir suka yi mana na fasa auren ‘yarmu a ranar ɗaurin aure. Mu ne iyayenki da suka fi duk wani mai son ki ƙaunarki, amma kike ƙoƙarin bijirewa buƙatar mu akan wani dalilin ki na banza. Shi Jamal ɗin da kike rainawa kina masa kallon wanda kika fi ƙarfi. Tabbas idan baki yi a hankali ba wata rana sai kin zubar da hawaye a kansa, musamman ma akan sansa da ƙaunarsa." Da jajayen idanuwanta ta kalli Mami, murya a kare ta ce, "Mami, don Allah ku tausaya min, kada ku yanke min hukuncin da zai lalata farin ciki na. Wallahi ba laifina ba ne da na kasa son sa, na iya ƙoƙarin dannewa amma na kasa, ko dan saboda Ummi. Amma wallahi Mami ba na son ko sunansa na ji ana faɗa a matsayin mijin da nake aure." Takaicin Nisar ne ya fara kama Mami, amma saboda son tararrashe ta sai ta rake ta ce, "Nisa, ki daure ki yi wa iyayenki biyayya, ko dan yadda daɗin Jamal ya yi saving ɗin abbanki daga tozartawar da su Tahir suka yi ƙoƙarin yi mana a bainar mutane. A ɓangare ɗaya, haka zaki saka wa Ummi da tsantsar soyayyar da take yi miki tun kina ƙanƙanuwa? Nisa, ko kunyar ta ba kya ji na yadda kika fito kai tsaye kika nuna ba kya ƙaunar ɗanta da take matuƙar so?" Hawaye ne suka gangaro a fuskar Nisa ba tare da ta goge ba. Murya a karye ta ce, "Mami, har abada ba zan ƙi jinin Ummi ba, amma wallahi Mami ba na son sa a matsayin abokin rayuwa." Tsuke fuska Mami ta yi tare da miƙewa tsaye ta ce, "Tunda lallashi baya yi miki sai an yi miki yadda zaki fi ganewa. Ki tashi ki saka kayanki, ƙarfe 10 flight ɗinku zai tashi zuwa Lagos. Kuma wallahi a matsayina na mahaifiyarki ban yafe ba idan kika ce komai akan tafiyar nan." Ficewa ta yi a fusace ta koma falo. Bakin ciki da takaicin da Nisa ke ciki ba mai faɗuwa ba ne. Kawai ta danne abinta a cikin ranta tare da ɗaukar wa kanta mugayen alƙawarurruka akan Jamal da bai ma san tana yi ba. Dan tuni ya je zancen auren a gefe ya mai da hankalinsa akan al'amuran gabansa. Abba sosai ya yi mata nasiha, haka ma Mami duk da tana fushi da ita sosai. Nasir ma na gida a ranar.
saboda Asabar ce babu makaranta. Sosai ya shiga damuwar tafiya da antin tasa, duk da kullum sai sun yi faɗa saboda shagen son girmanta da raina shi da ta yi, wanda shi kuma baya son hakan, dan shi ma ya ce so yake idan ya girma ya zama kamar Yaya Jamal. Har suka isa Lagos bata ce ƙala ba, haka ma bata yi koguntun hawaye ba saboda alkawarin da ta yi na ba za ta ƙara zubar da hawayenta a banza ba. Ahmad ne ya je ɗaukarsa daga airport don dama tuni suka koma tare da dadinsa. Ahmad ya kalla Anisa ya ce, "Antini, ya hanya?" Kin kula shi ta yi saboda akwai 'yar tsokana a tsakaninsu ita da Ahmad ɗin, saboda shi ya iya bi da ita a yanda take so. Murmushi Ummi ta yi ta ce, "Ahmad, kada ka damu baby, ba ta cikin yanayin tsokana yanzu." Ya ce, "To fa yanzu Ummi sai kowa ya kama kansa kenan saboda 'yar gaban goshi ta zo, kowa ma yanzu mai laifi ne idan ya taɓa ta." Harara Nisa ta ɓalla masa duk da tana cikin damuwa. Dariya yayi dan ya ga hararar ya ce, "Sorry anti babba, kada idan naki ya juye." Ko da suka iso gida daɗi baya nan, sai mai aikin Ummi wato Inna Rabi ita ce ta iso tana yi musu barka da zuwa cike da farin ciki. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba. Duk wani mai son ki ƙaunar ki, amma kike ƙoƙarin bijirewa buƙatar mu akan wani dalilin ki na banza. Shi Jamal ɗin da kike rainawa kina masa kallon wanda kika fi ƙarfi. Tabbas idan baki yi a hankali ba wata rana sai kin zubar da hawaye a kansa, musamman ma akan sansa da ƙaunarsa. Da jajayen idanuwanta ta kalli Mami, murya a kare ta ce, "Mami, don Allah ku tausaya min, kada ku yanke min hukuncin da zai lalata farin ciki na. Wallahi ba laifina ba ne da na kasa son sa, na iya ƙoƙarin dannewa amma na kasa, ko dan saboda Ummi. Amma wallahi Mami ba na son ko sunansa na ji ana faɗa a matsayin mijin da nake aure." Takaicin Nisar ne ya fara kama Mami, amma saboda son tararrashe ta sai ta rake ta ce, "Nisa, ki daure ki yi wa iyayenki biyayya, ko dan yadda daɗin Jamal ya yi saving ɗin abbanki daga tozartawar da su Tayar suka yi ƙoƙarin yi mana a bainar mutane. A ɓangare ɗaya, haka zaki saka wa Ummi da tsantsar soyayyar da take yi miki tun kina ƙanƙanuwa? Nisa, ko kunyar ta ba kya ji na yadda kika fito kai tsaye kika nuna ba kya ƙaunar ɗanta da take matuƙar so?" Hawaye ne suka gangaro a fuskar Nisa ba tare da ta goge ba. Murya a karye ta ce, "Mami, har abada ba zan ƙi jinin Ummi ba, amma wallahi Mami ba na son sa a matsayin abokin rayuwa." Tsuke fuska Mami ta yi tare da miƙewa tsaye ta ce, "Tunda lallashi baya yi miki sai an yi miki yadda zaki fi ganewa. Ki tashi ki saka kayanki, ƙarfe 10 flight ɗinku zai tashi zuwa Lagos. Kuma wallahi a matsayina na mahaifiyarki ban yafe ba idan kika ce komai akan tafiyar nan." Ficewa ta yi a fusace ta koma falo. Bakin ciki da takaicin da Nisa ke ciki ba mai faɗuwa ba ne. Kawai ta danne abinta a cikin ranta tare da ɗaukar wa kanta mugayen alƙawarurruka akan Jamal da bai ma san tana yi ba. Dan tuni ya je zancen auren a gefe ya mai da hankalinsa akan al'amuran gabansa. Abba sosai ya yi mata nasiha, haka ma Mami duk da tana fushi da ita sosai. Nasir ma na gida a ranar saboda Asabar ce babu makaranta. Sosai ya shiga damuwar tafiya da antin tasa duk da kullum sai sun yi faɗa saboda shagen son girmanta da raina shi da ta yi, wanda shi kuma baya son hakan. Dan shi ma ya ce so yake idan ya girma ya zama kamar Yaya Jamal. Har suka isa Lagos bata ce ƙala ba. Haka ma bata yi koguntun hawaye ba saboda alkawarin da ta yi na ba za ta ƙara zubar da hawayenta a banza ba. Ahmad ne ya je ɗaukarsa daga airport don dama tuni suka koma tare da dadinsa. Ahmad ya kalla Anisa ya ce, "Antini, ya hanya?" Kin kula shi ta yi saboda akwai 'yar tsokana a tsakaninsu ita da Ahmad ɗin, saboda shi ya iya bi da ita a yanda take so. Murmushi Ummi ta yi ta ce, "Ahmad, kada ka damu baby, ba ta cikin yanayin tsokana yanzu." Ya ce, "To fa yanzu Ummi sai kowa ya kama kansa kenan saboda 'yar gaban goshi ta zo, kowa ma yanzu mai laifi ne idan ya taɓa ta." Harara Nisa ta ɓalla masa duk da tana cikin damuwa. Dariya yayi dan ya ga hararar ya ce, "Sorry anti babba, kada idan naki ya juye." Ko da suka iso gida daɗi baya nan, sai mai aikin Ummi wato Inna Rabi ita ce ta iso tana yi musu barka da zuwa cike da farin ciki. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.